Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Uwa ita ce babban garkuwan da yaro kan samu a rayuwarsa ta duniya. Uwa ita ce farin cikin da ke saka matashi nishaɗi. Uwa ita ce mabiyin sirrin babba. A kowane irin shekaru kake, kana buƙatar jin ɗumin mahaifiyarka domin ya zame mu rayuwarka bargo don kare ka daga matsalolin rayuwa. Mutuwanki ba iya ke na rasa abu mama. Hatta farin ciki na kin tafi da shi.
Lokaci yayi da zai ya kamata a ce kin daina irin wa'annan tunanin-tunanin.
Na kasa yin haka, Alhaji. A tsawon lokuta ina tiwa zuciya ta faɗa akan ta daina damuwa. Amma ta kasa, na rasa yadda zan yi da ita.
Lokaci yayi da za mu zauna mu ci gaba da farin cikinmu da ɗanmu Maharas, ko in ce ɗanki.
Ina farin ciki tare da alfahari da Maharas, amma a can cikin zuciyata na kasa mantawa da ɗana.
Yi haƙuri mana. Kar ki mai da hannu agogo baya mana.
Ina jin wani abu a raina, Alhaji.
Kamar me fa?
Ina ji kamar zan ga ɗana.
Haba Hajiya, wani irin tunani ne? Da hannuna na ɗauka na binne yaron nan. Shekaru sun shuɗe da dama. Abubuwa sun faru da zai yiwu da tuni ya yiwu. Bai kamata ki ringa wannan tunane-tunanen ba.
Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Sannu da aiki, kyakkyawar yarinya. Kar ki damu, ki ci gaba da aikinki. Kowa zuwa ne idan na ɗebe miki kewa na taya ki hira. Sannan kuma na kalli motsin wannan kyakkyawar surar da Allah ya yi miki.
Ka yi haƙuri.
Ban gane na haƙuri ba. Cewa ne kin min laifi? Ya kike guduna?
Don Allah ka tafi, aiki nake yi.
Ke nan gidan babana ne, ba gidan babanki ba. Saboda haka ina da dama na yi abin da nake so a duk lokacin da na ga dama. Kin ji ko? Kin ga, je ki ibo min ruwa zan sha.
Akwai ruwa a wannan firij ɗin.
Ba ruwan wannan firish ɗin nake son sha ba. Ruwan firish ɗin da yake cikin falo nake so na sha. Je ki ebo mu. Je ki mana!
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Hello baby. A'a, da Allah ban manta da ke ba, ina nan kina cikin raina. Kinga, da Allah ki bani minti 2 ina wani abu, in na gama I will call you back. No, no, ina son ki mana. I love you. Hmm? Da Allah just give me 2 minutes. Yawa.
Abin da nake so da ke Hajiya, ki tashi, mu je ki ci abinci, mu zagaya gari da ke, ki ɗan ga wasu abubuwa ɗaya biyu ƙila ya ɗauke miki wannan tunanin da kike yi.
Ka taimaka min. Amma na kasa rasa me yasa wannan abin ya iya wuce daga cikin zuciyata tsawon shekaru.
Hajiya, ki yi min alƙawari ba za ki sake wannan maganar ba.
Insha Allahu na maka alƙawari ba zan sake yin wannan maganar ba.
Na gode. Tashi mu je dali mu ci abinci.
Amma ka share hawayenka.
Shikenan. Tashi mu je.
Wannan ko ina abin nan. Salamu alaikum. Allah dai ban sa akan Amina ta amince. Kar ta yi tunanin wani abu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amina ta Aminu.
Ya Aminu, ya Aminu.
Na zo miki da wani albishir na abin alkhairi a tattare da ni.
Allah ya Aminu, ina jin ka.
Amma dai ki min alƙawarin cewa in na gaya miki ranki ba zai ɓaci ba.
Ina dai jin ka.
So zamana a garin nan ne ya zo ƙarshe. Ko kuma in ce ba ya zo ƙarshe ba, zan koma birni in dinga neman kuɗi a can.
Na shiga uku ya Aminu, ka kashe ni da raina.
Kamar yaya?
Ni abin da nake gudu kenan.
A'a, to ki yi murna mana ke da zan je in nema mana kuɗi in gina mana babban gida ƙato.
Wallahi Aminu, dama yadda na dinga tunanin tafiyan ka birni na san wannan abin sai ya faru. Ba shi ne abin da nake gudu kenan.
Ba haka ba ne Amina. Duk inda na je ke ma kin san ina tare da ke. Kuma ba wai na tafi ba ne dindindin. Duk inda zan je zan dinga dawowa lokaci lokaci domin in ganki ke ma ki gani. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Kin ji Amina?
Shikenan ya Aminu. Allah ya taimaka.
To ki ɗaukan min alƙawari babu wani.
Me?
Ruwan na kawo maka.
To me ke ga ina yi da kika zo kika tsare ni da ido haka?
Ba komai.
Me za ya gagara, batu ba batun zira, kowa ya tattara gun Allah abin dogara. Babban hannu ya fi daɗin tsakura, da kyawun gani farin jini ba zai kirgu ba. Salam rayuwa, salam rayuwa. Salam rayuwa, salam rayuwa.
Ya yi wahala a ƙauyen nan. Wallahi ke ma ina mugun tausaya miki diran da na ganki da bokiti za ki ɗebo ruwa. Wallahi tallahi ko mu wuce in kai mu kai na gida gidanku sai ki juya wannan, ni kuma in yi so daga bisani in ɗebo wani.
A'a ya Aminu, bana so ka sha wahala sosai.
To kin ji kike kuma ba kya son in sha wahala, ni kuma sai in so ki sha wahala. Me yasa kike tunanin haka?
Kawai ka tafi da shi gida ka je.
To shikenan, na yadda.
Amma fa ni gaskiya ina cikin matsala.
Damuwa kuma, damuwa ta me? Kin san bana son in ganki cikin damuwa, Amina.
Ya Aminu, maganan ka tafiya birni mana.
Tafiya ta birni kuma me zai jawo?
Ya Aminu, in ka tafi birni za a raba ni da kai.
Waye zai raba ni da ke? Ina tare da ke 100% Amina.
Saboda 'yan matan can sun fi ni kyau, gashi sun fi ni iya kwalliya fa.
To har akwai wani kyau da suka fi ki bayan ga ido, ga hanci, ga baki, ga kiyar dagwas dagwas? Amina, ki bar tunanin wannan. Ya rasa.
Allah Aminu.
Allah wallahi. To me za a nema a nan gurin a rasa? Amina, ki daina wannan magana, ba na so.
Da gaske kake ya Aminu?
A to, da wasa nake miki?
To na gode.
Ni ma na gode. Amina, zan shiga gida.
To ya Aminu.
Sai na fito kenan.
To na barka lafiya.
Maybe in na fito zan ƙaraso dandali.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa. Me za ya gagara, batu ba batun zira, kowa ya tattara gun Allah abin dogara. Babban hannu ya fi daɗin tsakura, da kyawun gani farin jini ba zai kirgu ba. Salon rayuwa, salon rayuwa. Salon rayuwa, salon rayuwa. Me za ya gagara, batu ba batun zira, kowa ya tattara gun Allah abin dogara. Babban hannu ya fi daɗin tsakura, da kyawun gani farin jini ba zai kirgu ba. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.